Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa mutumin da ya yi yunƙurin kashe shugaban Mali ya mutu a asibiti. Kamar yadda gwamnatin Mali ta ce, mutumin da ake zargi da ƙoƙarin daɓawa shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Assimi Goita wuƙa a makon da ya gabata ya mutu a asibiti. An dai kama maharin, wanda ba a san ko wane ne ba, bayan daƙile aniyarsa ta daɓawa shugaban wuƙa yayin da yake tsaka da sallah a masallaci. Wata sanarwar gwamnati ta ce rashin lafiyar da mutumin ke fama da ita ce ta ƙara ta'azzara har ta kai ga ya mutu bayan kai shi asibiti. Mr. Assimi Goita ne ya jagoranci juyin mulki har sau biyu a ƙasar Mali a cikin shekara guda. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu daga dukkan masu sharri, Ubangiji Allah ya tsare mu a duk inda muke, Ubangiji Allah ya ba mu kariya da kariyarsa, ya kuma kare mu da karewarsa, ya tsare mu daga dukkan sharri a duk inda muke. Amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.